Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a cikin dukkanin abin da za mu karanta. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin dukkanin ayyukanmu. Muna bayani akan alamomin rana ta ƙarshe ma wannan duniya, wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari. Kafin wannan duniyar ta ƙare, babu ko shakka za a samu wasu alamomi, wasu abubuwa da za su afku, wanda ganin wa'annan abubuwan ishara ne akan cewa ya kai ɗan uwa musulmi, ya ke ruwa musulma, ki ƙoƙari wurin aikata aikin alkhairi kafin wucewar wannan duniyar. Domin idan an koma wurin Allah Maɗaukakin Sarki, hisabi ne kaɗai babu aiki. Kamar yadda ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake faɗi, Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, yake cewa yau cikin duniya aiki kaɗai ake yi babu hisabi, a gobe kiyama kuma hisabi ne kaɗai babu aiki. Idan an je wurin Allah kaɗai za a maka hisabi ne akan abin da ka aikata. In ji wannan sahabin na Annabi Muhammad, Allah shi kara masa yadda. Yau za mu yi bayani akan alama ta uku daga cikin alamomin tashin wannan duniya, ƙanana daga cikinsu, kafin mu kai ga bayani daga cikin wato manya-manyan nasu. Yau bayanin za mu yi bayani akan wato ashirk wanti sharihi, shirka da kuma watsuwarta. Wannan ke maka ishara akan cewa shirka, haɗa Allah maɗaukin sarki da wani a cikin bauta, haɗa Allah maɗaukin sarki a wurin addu'a, haɗa Allah maɗaukin sarki da wani a wurin yanka, wannan yana daga cikin alamomi daga cikin alamomin tashin wannan duniyar. Kamar yadda za mu ji hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, haka ma da ayoyin Alkur'an da ke bayani akan wannan, wanda wannan shine alama ta uku daga cikin alamomi na tashin wannan duniyar. Idan kaga shirka ta yawaita, idan kaga shirka ta yawaita a cikin duniya, a haɗa Allah da wani cikin bautarsa, wanda wannan bautar ita shi kaɗai ke cancanta a yi wa ita, sai a haɗa shi da wani wurin yinta, wannan ishara ne akan cewa wato wannan duniyar tana kusa ga tashi. Kasartu shirk wa intisharihi, yawan shirka haka ma da watsuwarta za ta kasance a cikin al'umma, a cikin gidaje za a dinga yi, a cikin makarantun ne za a dinga yi, a waje, a ko'ina za a dinga yi. Kuma za ta ba kaɗai za ta kasance ba wato wurin wasu shiraru cikin mutane, hatta cikin mutanen kirki za su dawo saboda juyin hali su ma su dinga yi. Nas'alullah salamata wal afiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga afkawa cikin ta. Mimma la shakka fihi anna shirk khataruhu azim. Babu ko shakka shirka haɗarinta mai girma ne, domin shirka takan lalata mutum dukkanin aikin da yi. A kasance kana aiki mai yawa, aƙalla shekara ka 50 a cikin duniya cikin addinin musulunci, kana koyi da sunnar Annabi Muhammad, rana ɗaya kai shirka, rana ɗaya kai shirka, dukkanin aikin da kai gabaki ɗaya lallace. Wa huwa dhanbu alladhi la yaghfiruhu Allah ta'ala idha mata sahibuhu alayhi. Shine zunubin da Allah maɗaukin sarki bai gafarta shi matuƙar wanda ke yin shirka bai tuba ba. Idan ka tuba, wato kana yin shirka, Allah zai karɓi tubanka. Amma har idan mutum ya bar duniya yana cikin wannan halin shirka, bai tuba zuwa ga Allah ba, Allah ba zai gafarta mishi ba. Kama qala rabbul alamin fi kitabihi al-karim, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ke cewa a cikin littafin sa mai girma, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Allah madaukakin sarki yake cewa wato a cikin suratul Nisa'i aya ta 48 yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafartawa, bayyin gafara da ai shirka da shi, bai lamunce ba a dinga hada shi da wani. Shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah bai gafarta ma al'umma da su dinga hada shi da wani wurin bautarsa, a dinga hada shi da wani. Wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da bai kai shirka ba. La'anna shirka min kaba'ir min al-kaba'ir, domin shirka tana cikin manyan manyan zunuban da ba a gafarta su sai an samu tuba, tuba ingantacce, sai an samu tawbatun nasuha, tuba ingantacce, tataccen tuba, wanda idan aka yi shi ba za a kuma ba kadai, sai Allah ya gafarta ma wanda ke yin wannan shirkar. Ya Allah ka gafarta muna.
Sai ce wa ya gafiru ma duna zalika, amma Allah yana gafarta abun da bai kai wannan ba. Ma'ana as-saghira, ƙananan zunubai, babu ko shakka Allah kan gafarta su. Haka ma cikin alkaba'ir su ma ake samu, walakin sai dai an riga da an sharɗanta cikin alkaba'ir sai an samu at-tauba, haka ma wa ashrata, sai an samu tuba da sharuɗan tuba kadai za a ce Allah ya gafarta ma wani, Allah ya gafarta ma wance. Wannan kuma bayanin malaman suna ne, akwai littattafai da an rubuta kan wannan. Mathalan ga littafi na al-imam, wato littafin da ake cewa al-kaba'ir na al-imam az-zahabi, Allah ji kansa masa rahama. Ba shi kadai ba, akwai al-kaba'ir na Wakinul Jarrah. Malaman sunna masu yawa sun rubuce rubuce akan littafai da ke bayani akan manya-manyan zunubai. Su ne al-kabira, babban zunubi, al-kaba'ir kuma jam'in su ne. As-saghira wato shine ƙaramin zunubi, sagha'ir kuma ƙananan zunubai wa'inda ba su kai da idan ka aikata wani aiki ba kwatsam sai Allah gafarta maka. Amma shi irin shirka da irin su wato kisan kai, haka ma da zina da caca da irin shan giya, haka ma da luwaɗi, dukkanin su wa'innan alkaba'ir ne. Bal akan ce alkaba'ir sukan ɗauki wato dukkanin abun da an ka aje mashi wani haddi na shari'a yakan zama cikin alkaba'ir, in ji malaman sunna rahimahumullahu ta'ala. Allah ya ci gaba da cewa man yushrik billahi, duk wanda ya yarda shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani wurin bauta, faqad iftara ithman azima, to tabbas ya kago, ya kikkiro, ya zo da wani zunubi mai girma, in ji Allah madaukin sarki. Duk wanda shirka ya zo da babban zunubi, Allah shi kare mu. Kuma wannan shirkan yanzu ta yi yawa cikin al'umma, ana ita dare da rana, akan samu wanda za mu ji musalli akan wannan insha Allah. Wa bayyana rabbul alamin anna shirka muhbitul lil a'mal, kuma Allah ya bayyana da cewa lallai shirka takan bata aikin mutum, tana ɓata ayyuka, har idan mutum ya yi ta takan lalata mashi dukkanin aikan shi. Faqala ta'ala, Allah yake cewa wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah a cikin suratul Zumar aya ta 65 yake cewa wa laqad uhiya ilayka, tabbas mu mun yi wahayi gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ila alladhina min qablika, da wa'innan da ke gabaninka, la in ashrakata, lalle da zaka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da aikinka ya ɓaci. Kaji an ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka ma da annabawan da ke gabanin shi, da za su yi shirka da aikin su lallace. Wala takunanna min al-khasirin, kuma za ka kasance tabbas a cikin masu hasara. To har idan ya kasance hatta da annabawan Allah an tsawata, to ina ga sauran al'umma gabaki ɗaya. A ce irin Annabi Muhammad da zai shirka, la yahbatanna amaluhu, da aikin sa gabaki ɗaya bace, ina ga kai, ina ga ni, ina ga ke, da kowa gabaki ɗaya. Sai bisa wannan kinna maka hadarin shirka, Allah ya bayyana da cewa lalle dukkanin wanda ke shirka takan lalata mashi ayyuka. Za a samu mutum ya ɗauki shekaru masu yawa yana bautar Allah, cikin wa'annan shekaru rana ɗaya ka je wurin boka duk aikin ka lalace, rana ɗaya ka je wurin boka aikin ka baki ɗaya lalace, in ji Allah maɗaukin sarki. Wal adilla fil qur'an ala tarhib min ash-shirk kathira, haka ma dalilai masu yawa a cikin littafin Allah da ke tsoratar da mu akan haɗarin shirka suna da yawa. Walau lam yakun minha illa qawlu ta'ala, kai da ba a ce an samu ta aya ba in bancin wannan ayar da ya isa kaɗai. Me Allah yake cewa? Innahu man yushrik billahi, lallai duk wanda ya hada Allah da wani cikin ibadarsa, wato faqad harama Allahu alaihi aljanna, tabbas Allah ya haramta mashi aljanna, ba shi ba aljanna, in ji Allah madaukin sarki. Shine bayanin wannan ayar cewa innahu man yushrik billahi, lallai duk wanda ya hada Allah da wani, faqad harama Allahu alaihi aljanna, to tabbas Allah ya haramta mashi aljanna. Kaga ba shi ba aljanna kenan, darus salama. Wa ma'awahu naru, kuma makomarsa wuta ce, wa malil zalimina min ansar, kuma azzalumai ba su da mataimaki a ranar kiyama, in ji Allah madaukin sarki. Wannan a cikin suratul Ma'ida aya ta 72 kenan. Malamai suke cewa lakafa da ashe banda wata aya kadai sai wannan Allah ya sauka suwa da ke bayana kan shirka, da wannan kadai ta isa, domin Allah ya nuna mutlaƙan cewa lalle duk wanda ya shirka da shi Allah ya haramta mashi aljanna. Amma me ake nufi matuƙar mutum bai tuba ba? Kina shirka, kana shirka, ka ji cewa shirka ba ta da kyau, ka daina kadai. Idan ka daina su za ka shiga aljanna bi idnillahi ta'ala. Amma rashin wannan fa yakan tura ka cikin wuta, kuma sannan aljanna ta kasance haram gare ka, domin shirka kafirci ne. Waja'at ayatun ukhra Amru bi ibadatillahi wahdahu wa adam shirk bih. Haka an ka samu wasu ayoyi masu yawa sun ka zo suna bayani, wato suna umarni akan bautawa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai da rashin haɗa shi da wani a cikin bautarsa. Daga cikin su qauluhu ta'ala wa abudullaha wa la tushriku bi shay'a, ku bautawa Allah, kada ku haɗa Allah da kowa, kada ku haɗa Allah da komai a cikin bauta. Kadai zaka bauta wa Allah shi kadai. Idan addu'a ce kadai zaka roki Allah, idan yanka ne zaka yi shi kadai don Allah. Haka ma idan rantsuwa ce kadai zaka yi rantsuwa don Allah, da shi kadai za a yi, kada a yi da wani. Shine wa'budullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bi shay'a, kada ku shirka da shi da kowa, mana kada ku hada shi da komai, in ji Allah maski a cikin suratul Nisa ayata wato 36. Haka ma Allah yake cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bi shay'a, a cikin suratul An'am ayata 151. Wato Allah yake ce ma Annabi Muhammad, ka ce musu qul, ka ce musu ta'alu, ku zo, ku wato ku zo ya kuma shi da kai, atlu ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku, Allah tushriku bi shay'a, shine kada ku hada shi da kowa. Wannan shine abin da Allah haramta. Yani huna fi hadhihi al-aya an Allah subhanahu wa ta'ala qad harrama shirka mutlaqan. A cikin wannan ayar Allah ya haramta shirka, la'annahu qala rasulihi an yaqula lil mushrikin ta'alu atlu ma harrama alaikum, wato ma harrama alaikum rabbukum alla tushriku bi shay'a, cewa ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ma'ana wato ya sanar da ni yake umurta shine kada ku haɗa Allah da kowa. Wannan shine abin da wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ga ma wa'annan mushrikai a cikin nassar Alqur'ani. Haka ma Allah yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada, a cikin suratul Kahfi ayat 110. Allah yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, to ya aikata aiki na ƙwarai, ya aikata aiki na kirki wanda yake tatacce ba shirka a cikin sa, wala yushrik wala to wala yushriku bi ibadati rabbi ahada, kada ya shirka da bautar ubangijinsa da kowa. Wurin bauta Allah kada ka haɗa kowa a cikinsa, kadai za ka samu wato rahama a wurin Allah Maɗaukaki har ya kai da shiga ka aljanna. Amma matuƙa ka haɗa Allah don cikin bautarsa, so wannan zai kasance sababan lihirmanil jannati alaik, sababi na haramta aljanna gare ka. Sa'annan kuma ya kasance ba ka da mai taimako yau malkiyamata, in ji Allah Maɗaukaki. ولا نكاد نتلو سورة، يعني سورة من القرآن إلا ونجد من الآيات والتي ترهب من الشرك وتحد على التوحيد وتحث على التوحيد وتحد على التوحيد. ما لك cewa wato الشيخ Nada Abu Ahmad rahimahullahu ta'ala, wala nakadu natlu surata min alquran, ba za mu gushe ba muna karanta surori cikin alqur'ani, illa sai face fa wa najidu min alayat, muna samu a cikin ayoyin alqur'ani wallati turahibu min ash-shirk, da wa'inda suke tsoratar da mu game da shirka. Lalle dukkan kan alqur'ani zaka ji Allah na kira kada a yi shirka da shi, a bauta wasa shi kadai, kada a yadda a haɗa shi da wani. Amma wurin bauta kadai a bauta wa Allah maski. Babu ko shakka idan kana karatu littafin Allah zaka samu irin wa'annan ayoyin. Haka ma suna kwadaitar da mu, suna ta wato umurtar mu akan kadaita Allah wurin bauta. Wa kadhalika bin nasab lis sunnati nabawiyya, haka ma idan muka koma cikin hadisan Annabi Muhammad za mu samu su ma bayani masu ya. Faqad haddara khairul bariyati min ash-shirk, tabbas mafi alkhairin halitta ga baki ɗaya shine Annabi Muhammad, ya tsoratar da al'ummarsa game da shirka, hadarinta, wa ja'alahu min a'zami dhunub, kuma ya sanya shi cikin mafi girman zunubai, cewa shirka ba zunubin da shi shi girma ga baki ɗaya. Faqad akhadha al-Bukhari Muslim, tabbas al-Imam al-Bukhari da Muslim rahimahumallahu ta'ala sun fidda hadisi a cikin littafan su ingantattu, annan nabi sallallahu alaihi wasallam su'ila, tabbas an tambaye Annabi Muhammad, ayyu dhanbi a'zam ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wani zunubi ne a mafi girma, wani zunubi ne a mafi girma? Duk da duk zunubai ga baki ɗayan su manya ne, ba zunubi ƙarami, amma cikin su wani zunubi ne fi girma wanda girman sun kai da mutum ya kasance ya samu fushin Allah, ya kai da har Allah ya haramta mashi aljanna, wani zunubi ne? Qala, sai ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya ma Allah kishiya kuma shi ya halicce ka. Ya kasance Allah shi ya halicce ka, ya azurta ka zuwa cikin wannan duniyar, ya baka ji, ya baka gani, ya azurta ka wato da azuka masu yawa, ya hore maka rayuwa da lafiya, kuma sa'annan ka haɗa shi da wani, ka samu shi kishiya wurin bautar shi.
Kuma tare shi alce ka ba zunubi da fi shi girma, in ji Annabi Muhammad. Haka ma Bukhari Muslim suka fi da wani hadisi kuma, wato anna Rasul sallam qal, manzon Allah ce: ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci wasu zunubai masu halakarsuwa guda bakwai. Ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci zunubai guda bakwai masu halakarsuwa. Qila, an ka cewa ma hunna ya Rasulullah, waɗanne irin zunubai ne masu halakarsuwa ya manzon Allah? Qala, sai ce: ashirku billahi, hada Allah da wani, wasu da kuma sihiri. Kaga hada Allah da wani da sihiri suna cikin wato al-sab'ul mubiqat, abubuwa guda bakwai masu halakar da mutum su kai shi cikin wata jahannama yawmul qiyama. Fa nas'alullaha subhanahu wa ta'ala an yujannibna 'an shirk yani was-sihr. Muna roƙon Allah ya kare mu daga shirka da kuma sihiri. Dukkanin wa'annan suna cikin zunuban da ke halakar da mutum. Kuma idan ka lura a halin mu a yanzu, ashirk was sihir yana cikin abun da yayi tasiri, sa'annan ya kasance ya kewaye al'ummar musulmi a yau. Ana shirka, haka ma ana sihiri. Ya Allah shi kare mu. Wa zakar hadith, ya ambaci suna hadisin gabaki ɗayan shi, yake cewa qatlun nafsi, da kashe shi ma, ka kashe mutum ba tare da laifin komi ba, yani ka kashe mutum, wannan yana cikin manyan manyan zunubai. Wal ahammiyatul amr, kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya'khudhu yani bai'a an ashabihi alla yushriku billahi. Abinda zai ƙara nuna maka girman wato haɗarin shirka a cikin aƙidar mutum, a cikin imaninsa, a cikin addininsa, shine Annabi Muhammad ya kasance har idan zai mubaya'a da sahabbansa yake alƙawari da su kada su haɗa Allah da wani a cikin bauta. Kafin Annabi Muhammad ya yi mubaya'a da wani ko da wance, zai yi mubaya'a da sahabbansa, Allah shi kara musu yadda, lallai sai ya kasance sun ɗauki alƙawarin ba za su haɗa Allah da kowa ba a cikin bauta. Hadisin na cikin Bukhari, ina cikin Muslim, hadisin Ubada bin Samit, yana daga cikin sabon Annabi Muhammad, Allah shi kara masa yadda. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah ya ce: bayi'uni ala alla tushriku billahi shay'a, ku yi mini mubaya'a, ku miƙa wuya, ku sallama ga addinin musulunci, shine ku yi mubaya'a. Allah tushriku billahi shay'a, kada ku haɗa Allah wato da kowa a cikin bauta, kada ku haɗa Allah da komai a cikin bauta, har zuwa ƙarshen hadisi. Kaga wannan yana maka ashe wato haɗarin shirka, saboda Annabi Muhammad ya tsoratar da sahabbansa da al'ummarsa akan haɗarin shirka, ya kasance bayyana baya'a da wani cikin sahabbansa har sai ya ɗaukan ma Allah alƙawari cewa ba zai haɗa shi da kowa a cikin bautarsa ba. Wannan kenan. Wa ma'a hadha tarhib min khadar shirk, tare da wannan kuma tsoratarsuwan na haɗarin shirka, illa anna kathira minan nasu waqa'u fi, sai fa babu ko shakka, duk da ka ji ana magana shirka ba kyau, shirka abin tsoro ce, haɗari ne mai girma, tana lalata imanin mutum, sannan tana ɓata aikin mutum. Tare da wannan, da yawa cikin mutane, illa anna kathiran minan nas waqa'u fihi, da yawa cikin mutane sun afka a ciki. Wannan kuma gaskiya ne, zaka samu da dama a yau shirka ana yin ta nau'i nau'i, haka ma shi ma sirri ana yin shi nau'i nau'i. Wala dhikru ala dhalika amsalatun min yani alwan min alwan shirk. Za mu ambaci insha Allah ta'ala wasu nau'uka, launi launi na wato shirka da Allah maɗaukaki, wanda idan ka ji su wannan gabaki din su wannan kafirci ne, sai ka daina, ka roki Allah maɗaukaki, domin ba a ka mutum da lafin da aikata bai san shi ba. Amma yanzu ka ji nasiha, ka ji wa'azi kan wannan, kawai ka daina. Har idan ka ci gaba kuma, wannan kana yin fito na fito ne da hukuncin Allah. Allah shi kare mu. Wallati waqa'at fiha al-umma al-muhammadiyya, wanda al'ummar Annabi Muhammad sun ka fada ciki. Daga cikin su akwai mutaba'atu ashkhasin yahilluna ma harama Allah. Yana daga cikin shirka biye wasu mutane wa'inda ke halasta abin da Allah haramta. Subhanallah. Wato biyan mutane, malamai ne wa'annan, wasu shirarun mutane ne, a dinga bin su suna halasta abin da Allah haramta cikin littafinsa. Ka samu an ce wannan Allah haramta shi, to sai ka samu wasu malamai saboda karatu wanda ba shi da amfani su zo su wato halasta wannan abun da yake faqad haramahu Allah, tabbas Allah haramta wannan abun a cikin littafinsa ko a cikin sunan Annabi Muhammad. So wannan shi ma yana daga cikin sa. Aw yuharrimuna ma halalla, ko kuma su haramta abunda Allah halasta. An samu wannan, muna ji dare da rana. Akan samu su zo kamar da Annabi Muhammad ke cewa zamani zai zo mutane wanda za a samu wato wasu suna halasta abunda Allah haramta. Mathalan yake cewa za a samu zamani zai zo mutane wanda cikin shi ake haramta, wato ake halasta sauraron waƙa. Wanda ke sauraron waƙa mutlaqan haramun ne, in ji malaman sunna.
Wanda ma ayoyin Alqur'ani masu yawa, hadisan Annabi Muhammad, sannan littafai na nan rubuce-rubuce, rubutattun littafai na nan masu yawa an yi saboda a nuna maka, a gamsar da kai da lalle akan cewa sauraron waƙa da yin ta shi ma kan zama haramun, illa sai an samu wasu sharuɗa da ke cikin wannan. So an samu irin wannan, kaga shi ma wannan shirka ce, Allah shi kare mu. Na biyu, du'a'u ghairillahi aw al-isti'anatu bihi fi amrin la yaqdiru alaihi illa Allah. Yana ga cikin nau'in shirka kuma shine wato du'a'u ghairillahi, roƙon wani Allah, duk wanda ba Allah ba, wannan za a ce mishi wani Allah. Awul isti'anati, ko kuma neman taimakon wani Allah, fi amrin la yaqdir alaihi illa Allah, ga wani al'amarin da babu mai iko akan shi sai Allah. Akan al'amarin da ba mai iko akan shi sai Allah, sai a samu wasu mutane su dinga roƙon wasu su ba su wannan abin. Matsalan ana samun irin wannan, ga su irin boka da ce yanzu ko da 'yan duba da 'yan tsubbu, haka ma da masu dirka da sauransu. Akan tafi a kama roƙo su, aje malam muna da buƙata kaza, da Allah ai muna kaza. Ba za a ce fa a roƙa muna Allah ba, a'a malam, to saboda ka san ai Allah shi ke amsa, me yasa ba za ka je wurin shi ba ka roƙe shi? Ki je wurin Allah ki roƙi Allah. Akwai lokacin da ake amsa addu'a. Duk wanda ya roƙi wani wanda ba Allah ba, wannan shirka ce mutlaqan, kafirci wannan. Allah shirin da mu ya samu gane. So ana irin wannan, haka ma ko neman taimako, wanda zaka samu da dama cikin mata a yau sun fi fadawa cikin wannan. Allah ya shirin da su. So bisa wannan ya kamata ƴan uwa musulmi masu kira ga addinin Allah, masu wa'azi, malamai, a da ƙoƙari wurin samun a dinga lectures, muhadarori masu yawa kan ƴan uwa mata, a tsawatar da su wato muni da haɗarin da ke cikin shirka, domin sun fi kowa faɗa a cikin wannan. Sai mu gane cewa wannan haramun ne, ba shi da kyau. Domin har idan kai da ka je wurin boka, Annabi Muhammad suka ce cikin wani hadisi, duk wanda je wurin boka sai an yi kwana 40 ba amshi sallar shi ba. Zaki kwana 40 kina sallah amma ba za a amsa ba, kuma dole zaki sallar amma ba za a amsa ba. Balma wata raya ce ke tabbas ya kafirce ma abin da an kaso kasa ga Annabi Muhammad, ka kafirce ma Alqur'ani, ka kafirce ma dukkan hadisan Annabi Muhammad. Wata rana kuma mutum ya bar musulunci. Kaga wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Allah ya shirya da mu. So idan zaka roƙo, ka roƙi Allah kadai. Wa idza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Idan zaka roƙo, ku roƙi Allah. Yake cewa Ubangijinku ya ce ku roƙe ni in karɓa muku. Lalle duk masu girman kai a wurin roƙona, lalle za su shiga cikin wutar jahannama suna kaskantuce, in ji Allah. Haka ma hadisi yake cikin Asayya da Fathul Bari yake cewa man lam yas'alillah yaghdab alaihi, duk wanda bai roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. So mu dage mu dinga roƙon Allah. Lalle duk wanda roƙi Allah, masalan misali a cikin Ramadan innan mun karanta da sayyidina Annabi Muhammad akan cewa ana amsar addu'a wato mai azumi, musamman gashi za mu fuskanci ashrul awakhir, 10 na ƙarshe a cikin Ramadan, wanda da sun daga Annabi Muhammad cewa yana zage damtse wurin bautar Allah, yana tayar da iyalinsa. Mu ƙoƙari mu samu thulusul akhir, wato sulusun dare na ƙarshe, kusan bullo alfijiri, mu dinga roƙon Allah. Idan muka roƙe shi lokacin, babu ko shakka Allah yakan sauko a saman duniya ya ce ina mai nema na gafara in gafarta mishi, ina ne mai nema na tuba in bashi, in karɓi tuban shi, ina mai nema na buƙata in bashi. So mu dage mu tashin wa musulmi, mu hana idanun mu bacci a lokacin. Ba lafi ba ne ya ƙara sallar tarawih kai bacci dan ka samu ka tashi cikin ka bauta wa Allah. Sa'annan kuma na uku shine at-taqarrubu li ghayri, samun kusanci ga wani Allah. Ya kasance ana son wato aqida ingantacce ta Ahlus Sunnah wal Jama'a shine idan kana buƙatar kusanci kadai, ana so kusanci mai kowa mai komai, shine Allah. Kada ka yadda ka kusanci wani in bancin Allah. Wanda za ka samu wannan ya kasance dama a cikin yan musulmi a yau, irin wasu wato firak, wasu ƙungiyoyi na addinin musulunci a yau, a ce na tafi wani kusanci wani shehi, wani malami, duk wannan kuskure ne. Ku kusanci Allah shi kadai. Idan ka kusanci Allah, za ka same shi tawwaban rahima, tawwaban gafura, mai karɓar tuba. Amma shi wancan da ka kusance shi, la yamliku laka shay'a, bai iya mallaka komai gare ka, don bai da wuta, ba shi da aljanna. Sannan ko da ka zunubai a cikin duniyar nan, bai gafarta maka. Walakin za salta Allah subhanahu wataala yaghfir laka dhanbak. Idan ka roki Allah, zai gafarta maka. So bisa ga wannan, yana da ke in wa musulmi, kada ka kusanci kowa in bancin Allah. Ka riƙe Allah kadai, ka kowa kama Allah da saki. Wannan kenan. Bai kamata ba ka kusanci wani, ko da annabi ne kai, ko da mala'iki ne kadai. Ana dogara da wane ne? Allah. Tawakkal ala Allah subhanahu, ka dogara ga Allah. Idan ka dogara gare shi, babu ku shakka zai isa maka dukkan ayyukanka. Amma dogaro ga wani, wallahi bai amfana maka komai. A sai malaki ba da misali, min shamsin aw qamarin aw najmin aw kawkabin aw malakin aw shadarin aw hajarin aw mayyitin aw ga'ibin. Wato kusanci ga Rana, samun kusanci da rana kuma bayan Allah, akan samu irin wannan wa'inda ke bautar rana suna tamanin cewa wannan rana za ta kusanta da su zuwa ga Allah. Rana ko halitta ce daga cikin halittun Allah, ba ta iya amfana komai. Kada wa ke amfana da kai? Ubangijin ranar shine wa? Allah. Au kamarin ko kuma wata, shi ma wata bai iya amfana komai. Wata halitta ne daga cikin halittun Allah, shi ma bawan Allah ne shi ma wata, so bai iya amfana maka komai. Kadai wa ke amfanin ka? Ubangijin wata. Haka ma au namjimin ko kuma na tauraro cikin taurari, a ce wa taurariya wancan taurariya mai kaza tana mai la, duk wannan kuskure ne. Kadai wa ke amfana suwa? Allah. Yani kuma da kuma au kaukabin ko kuma najmin au kaukabin ko kuma wasu taurari su ma wanda ka dake annajmu kaukab, dukkan taurari ne gabaki ɗayan su. Aw malakin ko kuma mala'iki, kada ka ce za ka roƙi mala'iki cikin mala'ikun Allah, Jibril ne, Israfil ne, Mika'il ne, duk wa'annan ba su amfana komai, dukkanin su bayan Allah ne. Wannan kenan. Aw shadarin ko kuma ta cinya, akan samu irin su zo su dinga roƙon wata cinya. Ana irin wannan musamman a cikin duniya, akan samu ƙasashen da suke sun samu irin wannan cikin bala'in ya afka gare su, inda za su dinga roƙon itace fa, wal yazu billah, ka cimma ice fa sandararre fa aljama'at, ka dinga roƙon shi, wannan kuskure ne. A au hajarin ko kuma wani dutse, au mayitin ko kuma matacce, ba a roƙon matacce. Akan samu irin zaka cimma a cikin makabartun ne ake tafi, wani shehin malami ya rasu, wani malami babban malami ya mutu, wani waliyin Allah ya mutu, a je wurin kabarin shi a dinga roƙon shi. Duk wannan kafirci ne. Akan samu irin wannan, musamman yana faruwa a cikin Najeriya. Allah ka shigar da mu. So ba a roƙon wanda ke cikin kabari. Wa ke roƙo? Ubangijin wanda ke cikin wannan kabari shine wa? Allah kadai. So bai kamata ba saboda wannan bawan Allah ne ya mutu, ya mutu kamar shi kadai. Shi abun da ke cikin shi kadai yana ji da abun da ke cikin kabarin ne, baka san kowane irin hali ke cikin shi ba. Wanda ke bai iya amfana maka shi ba, ta ya zai amfane ka? Bai iya amfana maka da komai. To wannan aqida ce da kamata a same ta, ƴan uwa musulmi. Ba a roƙon wanda ke cikin kaburbura, au ga'ibin ko kuma wanda bai nan. Bi ayyi naw'in min anwa'il qurbat, da kowane irin nau'i daga cikin nau'ukan samun kusanci ga Allah, a nuna da wannan ga wani wanda ba Allah ba kuskure ne. Ka sujudi, kamar sujuda, ba a yi wa kowa sujuda in bancin Allah kadai. Idan ka sujuda ga wani, wannan kuskure ne. Bisa ga masu suke bayanin, hatta duka wannan durƙuso a duka dan gaida wani, wannan dukkanin shi bai cikin sunan Annabi Muhammad. Wannan bai cikin sunan sallallahu. Kadai in ka ga wani assalamu alaikum, a gaisa tsaye, kada ka duka wurin gaishe shi, kada ki duka wurin gaida wani. Nake wannan kin sa ma Allah, kin sa ma Annabi Muhammad, la'annahu ma qad harama dhalika fi kitab, yani dukkanin su gabaki da sun haramta na cikin littafin Allah, haka ma a cikin san Annabi Muhammad. Aw dhabhi ko kuma yanka, ba a yanka ga kowa sai Allah. Ka samu irin wannan a je wurin boka ya ce a je a yanka nama, a tafi wurin rago ne ko menene, a je wurin gidan tururuwa ko gidan mai ne a yanka, duk wannan kuskure ne. Dukkanin su wannan yana cikin shirka. Aw li istighatha, ista'ana ko kuma neman taimako, li daf'i durrin, na tunkuɗa ta cuta, aw jalbi maslaha ko kuma jawo wani amfani, dukkanin wannan ba a shiga kowa sai Allah, ba a neman shirin kowa sai Allah. Wa nahwi dhalika, da makamancin wannan, mimma la yutlabu illa min Allah, ga abin da ba a neman shirin kowa sai ga Allah. Aw dhahabi ila al-arrafin wal kuhan wad dajjalin, ko kuma zuwa wurin 'yan duba ko kuma bokaye ko kuma mutanen banza. Zuwa kaga wurin boka wannan kafirci ne, kawai ka daina, ki daina. Haka ma da zuwa wurin 'yan duba masu bugun ƙasa da sauransu, dukkanin su wa'annan kafirai ne. Sun zo sun sa kayan musulunci a yau. Shi sa Sheikh Usman bin Fodi rahimahullahu ta'ala a cikin Wathiqatul Ikhwan yake jan yan hankalin wa musulmi akan su nisanci zuwa wurin wa'annan bokaye, domin bokaye ne. Ka je wurin wani wanda ba Allah, wannan bokanci ne, sa'an wannan kafirci ne. Kadai idan kana buƙata zaka roƙa Allah, kana neman taimako zaka neman taimako Allah, neman agaji Allah, dogaro wurin wa Allah kadai, kada ka dogara wurin wani. Wannan ta aqida ingantacca, ta aqidar sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yake cewa wa man yakhdur ramal, haka ma da wa'anda ke wato zane ga yashi, su ne ‘yan duba kenan, masu zane bisa ga yashi. Kai ka jima malami yana jan wannan ya ja gefe ya ja mai bisa ga wani kwano, ga tire ga ƙasa cikin shi, duk wannan kafirci ne ga baki ɗaya, bai cikin sunan Annabi Muhammad. Shi wanda kai kafiri ne, wanda je wurin shi ma me yakan zama kafiri. Haka ma odar hasa, da wa'anda ke wato jefa irin duwatsu, masu jefa duwatsu wurin aje a mutum duba. Wa yaqra'u fanjan wa yaftahu al-mindil, yani mindil, wa ghayruhum mimman yad'una ilm al-ghaib. Daga cikin su irin wa'anda ke shimfida kyallaye ayi kaza, duka ga irin wa'annan dukkanin kafirci ne shi ma na gaba ki ɗaya. Da wasun su wa'anda ke iddi'a'in ilimin fake, ilimin da Allah kaɗai ba masu kan sani, amma sai a zo a dinga wannan. Da fatan Allah ka shigar da mu sa albarka cikin katun namu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu iko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na tamani insha Allah ta'ala sai gobe sai mu ci gaba da kan wannan da yana da buƙata a yi wasu bayani kan shi.
Allah ka amshi abin da mun kai, gafarta mana kurakuran mu. Allahumma qasna min khashyatika ma tahulu bihi bainana bain ma'asi, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tahun bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al sa'na ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la tusallit alaina man la yarhamuna. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.